Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Jangon, wallafar Hassana Abdullahi Hunkuyi. Bayan shekaru 2, Hamida ta yi wayo har tana ɗan magana, ba a ma zuwa aiki da ita, duk kuwa da yake tana da mai reno. A gida ake barinta, daga ƙarshe ma sai zamanta ya koma gidan Garzali, babban wan Kausar kenan wanda suke uwa ɗaya. Hamida yarinya ce mai ban sha'awa, son kowa kin wanda ya rasa, gata da saurin shiga rai. Don haka da riƙon Hamida ya bar hannun Kausar, sai ta mai da hankalinta ga aikinta. Cikin haka yayanta Garzali ya cika mata kuɗi ta sayi mota, ba ta fashin zuwa aiki balle latti. Idan tana da aikin dare a can kwatas take kwana a gidan ƙawarta Nusaiba. Duk tsawon lokacin nan Jazuli bai sake bi ta kansu ba, wato dai ya yi amfani da maganar da Kausar ta yaba masa ta ce yin shiru ga wawa amsa ne. Malam Jazuli fa ya rasa gano maɓoyar Kausar, ya zuwa yanzu ya gano iyayen Kausar suna yi masa rufa-rufa ne, musamman Hajiya Ma'u. Ita ce ta fara faɗa masa Kausar tana kwatas ɗin asibiti, to ya sa an yi masa bincike ba a kwatas ɗin take zaune ba. A gaskiya ba Malam Jazuli ne kaɗai Hajiya Ma'u ta ki faɗa masa ainihin inda Kausar ke zaune ba, hatta Hajiya Kande abin da aka ce mata kenan, Kausar tana kwatas ɗin asibiti, za ta dinga kwana idan tana da aikin dare, idan aikin rana take yi to za ta koma gidan mijinta. A zahirin gaskiya, Kausar tana can lungu a wani babban gida mai ɗauke da flat kusan 5, gidan zallar ma'aikata ne daban-daban a ciki. A nan Hajiya Ma'u ta kama mata haya, da yake Hajiyar tana da yaƙini akan gidan akwai matakan tsaro, don har akwai 'yan sandan da ke haya a gidan. Babban ɗanta Magar Zali kafin ya yi gidansa a nan ya zauna. Bayan wani lokaci sai Kausar ta fara fuskantar barazana. A cikin dare sai ta ji kamar ana magana a bayan tagar ɗakinta, ko kuma ta yi karin kumallo da rubutacciyar wasiƙa ko wasiƙar karta kwana ta waya, ana ikirarin hallaka mata rayuwa. Daidai da rana guda Kausar bata taɓa yunƙurin faɗa ma wani ba balle ɗaukan mataki. Kamar dai yau saura ƙirs wani mai mota ya niƙe ta, har sai da bayan motar ta ya lotsa, shi kuma maharin ya gudu. Don haka ta ruɗe ta shigo gidan, jikinta yana rawa kamar wacce take rawar sanyi. Ta saka mabuɗi kenan a jikin ƙofar ta, nefa ta yi halinta. Nan take ta ji wata mummunar faɗuwar gaba. Ta tuna da text ɗin daren jiya, kin guje ni, kin ci amana ta, sai na ɗauki fansa. A lokacin da ta gama karantawa babu wanda ya faɗo mata a rai wanda zai aikata mata hakan kamar mijinta Jazuli ko kuma Sharehu, domin har yanzu Sharehu yana aiko mata da saƙon habaici da mugun fata. Wani lokacin kuma ba ta zargin Jazuli don ta san ba zai iya rubuto mata saƙo ta waya ba, amma Sharehu akwai lokacin da ya taɓa aiko mata da saƙo ta waya ya ce, na ji kin samu aikin asibiti har kin kashe aurenki kin tare a kwatas ko, to sai na yi sanadin da aka kore ki a aiki kamar yadda na yi sanadin da mijinki ya sake ki. A lokacin ta san cika baki ne kawai, don har yanzu Jazuli bai sake ta ba. To amma farmakin yau fa wane ne daga cikin su? Sharehu ne koko Jazuli? Ta tambayi kanta. Nan take ta rasa wa zuciyarta mummunan zato. Ta shiga ɗakin barci ta fara haɗa kayan sawarta a cikin trolley. Kayan kwalliyarta kuwa a cikin jakar hannunta ta zuba su. Ta tsaya shiru tana gasgata zaton da zuciyarta ke yi wa Jazuli da Sharehu. Lallai ɗaya daga cikinsu ne ke da alhakin faruwar harin nan. Waye sani ma ko maharan sun biyo ta gida ne don su yi da nufinsu. Ba zan ƙara kwana a gidan nan ba, gara in koma kwatas ko kuma in je gidan Yaya Garzali. Janyo akwatinta ta yi da ƙyar, mai gadi na ganin ta ya miƙe da sauri yana faɗin, ina za ki je da wannan tsohon daren? Ta yi buris da shi, a tsammaninta zai iya bin sawunta, shi yasa ta ce gida zan je. Nan ya sha gabanta da magiya, don Allah kada ki fita, wani abin ya kuma samun ki. San ba zan ji daɗi ba. Ta yi saurin kallon sa tana nazarin furucinsa, bata ce uffan ba, ta zo za ta wuce ta gabansa. Har ta kusa isa bakin ƙofa ya riƙo jakar yana faɗin, don Allah ki dawo ki zauna a ɗakin ki, bari in koma bakin aiki na. Idan kin ji bakon al'amari ki kira ni, ga lambar wayata. Ya mika masa wayar ta wai ta ɗauki lambar, ta ƙi karɓar wayar. To amma da yake yana da lambar ta shine yayi mata flashing. Abin da ya bata mamaki kenan, ta tambayi kanta, shin ina ya sami lamba ta? Katse mata tunanin da take yi yayi ce, ki fara kira na kafin ki kira kowa dan na fi kusanci da ke. Yanzu kam ta samu bakin magana, cikin ƙunar zuciya ta ce, kai waye, wane ne kai a cikin kayan miya? Menene gamin ka da matar aure? Kai mai gadi ka fita ido na in rintse fa.
Kai tsaya ma ka ji, ni fa ina zargin da sanya hannunka a sai kuma ta kasa karasawa saboda wani gajeren tunani da ya bijiro mata. Kawai sai ta koma ɗaki da kayan. Ta isa kicin ta jona hitar dafa shayi, kana ta tsaya jiran ya tafasa. A lokacin kuwa ƙarfe kusan 4:30 ne, ana gab da kiran salar asuba, amma babu motsin wani bil adama da kake ji. Haka ta ci gaba da sakar zucinta tana haɗa shayi a kofi. Amma me zai faru? Kamar an ce ta kalli tagar ɗakin ta, sai ta yi aron gama da inuwar mutum ta gifta da sauri kamar walƙiya. Ya salam, ai bata san lokacin da ta bar kofin shayin ba ya faɗo kan tiles ya fashe. Wani iri ta ji a jikinta sakamakon yanka ta da kofin yayi a ƙafa, jini ya fara zuba. A kuma daidai lokacin ne mai gadi ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofa. Kausar, lafiya kuwa? Ƙarar me na ji a ɗakin ki? Cike da matsanancin zafi ta ce, babu komai. A'a, akwai komai mana, gaskiya akwai matsala. Sai na ji kamar fashewar faɗi ka mutu. Bata sake tanka masa ba sai ta gama gyara gurin da ya yanke, sannan ta kwashe fasassun glass ɗin ta buɗe ƙofar, hannunta janye da jaka. Bata tsaya jin ta bakinsa ba ta kulle ƙofar ta nufi wajen motarta. Sai ta shiga ta zauna cikin mota ta ce, mai gadi, buɗe min ƙofa. Ganin fuskar ta babu rahama yasa bai sake gigin tambayar ta inda za ta je ba. Tana ba da baya a ransa ya ce, wai me ke damun Nurse Kausar ne? Ta yaya za ta sake fita alhali ta san da makashinta a kusa? Ya taɓe baki ya ce, na san dai asibiti za ta koma ta ƙarasa kwana. Aiko tana zuwa ta iske Nurse Nusaiba na sintiri tsakanin store ɗin magani da ofis ɗinsu. Ganin Kausar ya sa Nusaiba ta saki zazzafar ajiyar zuciya ta ɗora da faɗin, halakin ji abin da ya faru ko? Waye ya yi miki waya? Kausar ta ce, ni fa ban fahimci me kike nufi ba. Shin menene ya faru? Nusaiba ta riƙo mata hannu zuwa ɗakin magani ta ce, ban sani ba, ke ce ko ni ce muka bar ɗakin magani a buɗe har aka yi nasarar yi wa ɗakin ƙarƙaf. Ƙarƙaf kuma kamar yaya? Kausar ta katse ta tana ci gaba da dube-duben ɗakin magani. Yau mun shiga uku. A koda yaushe addu'a ta ita ce Allah ya sa in gama aikin nan lafiya ba tare da kuskure ko sakaci ba. To ko dai Sharehu ne ya saka min hannu kamar yadda ya ce zai yi duk inda zai yi don ya ga an kore ni daga aiki, to ko kuma Jazuli ne. Ta je numfashi ta ci gaba da faɗin, ina ta murna na rabu da Jangon, auren maza uku da auren Jazuli na huɗu, da alama ban rabu da ƙarfen ƙafa ba. Ya Allah ka kawo iyakacin zamana da Jazuli. Ina kyautata zaton shine ya turo aljanu suka sace magani. A fusace ta wawuro wayarta ta doka wa Jazuli kira. Rabon da su yi magana an kusa shekara. Ko da ta kira nambar sa bai shiga ba, sai ta kira nambar mahaifiyarsa. Babu batun gaisuwa, Kausar ta zarce da faɗin, Jazuli ya ki sahale min kaddararren aurensa. Sai bi ta da kulli yake min. Ki faɗa masa tsafinsa ko sihirinsa balle makircinsa da yake bibiya ta da shi ba za su razana ni har in ji tsoronsa ba. Mahaifiyar Jazuli ta fara magana cikin sigar lallashi. Ta ce dukkan abin da ke faruwa ko zai faru da ke, Jazuli ba shi da masaniya domin ma baya ƙasar. Ya yi tafiya zuwa Sudan gabatar da wani aiki. Shi yasa kika ji shi shiru tsawon shekara, amma wallahi kina ransa. Ki ce masa kada ya sake dawowa cikin rayuwata. Daga Sudan ɗin ya wuce bangon duniya ba ni da asara. Ta katse kiran. Sai kuma ta samu kanta da madaukakin mamakinsa na rashin kira da kuma yasar da ɗiyarsa da yayi, domin tun bayan sunan Hamida Jazuli bai sake waiwayar Kausar ba. Babu makawa ƙila ya gano taurarinta sun fara disashewa ne. Shekara ɗaya da motsi ya ci a ce ya waiwaye ta ko abin da ta haifa. Ta yi tsaki ta ce, Allah ka sa daga can. Allah daga sa daga can yayi can. Wayar Kausar ce ta yi ƙara, duk suka mai da hankalinsa a gurin. Kafin ta yi magana aka riga ta da faɗin, Nurse Kausar, flat ɗinki ya kama da wuta, ana buƙatar ki yanzu. Inna lillahi. Kausar ta dafe ƙirji tana faɗin, na shiga uku. Oni yasu, daga wannan bala'i sai wannan. Take ta tuno hitar da ta jona ta dafa ruwan shayi, ko tantama babu, hitar ce ta haddasa wannan gobara. Tuno hakan da ta yi yasa ta miƙe da azama zuwa wajen motarta. Nusaiba ta take mata baya, a tare suka shiga motar. Duk kiɗimewar da ta yi bai hana ta bin dokokin hanya ba. Sun je sun tadda an balle ƙofar, ga jama'a makil ana ta jigilar fito da ragowar kayan da ba su ci wuta ba zuwa falo. A daidai lokacin ne motar kashe gobara ta wakana, nan take suka shiga an taya ruwa, ko da yake ihu bayan hari suka yi, su Kausar kuwa tsayuwa suka yi suna kallon ikon Ubangiji. A gaban idanunta wasu samari zaune gari banza suka yi ta ɗaukan kayanta suna ficewa da shi, wato sun zama masu ci da ceto. Sai da aka gama kashe wutar sannan wasu jama'ar suka bar gidan. To lokacin ne Kausar suka samu nasarar shiga falon. Wutar kaɗan ta ci falon, amma ta yi gagarumin nasarar lamushe komai na kicin ɗin haɗi da ɗakin barcinta. Makewayinta ma bai yi komai ba, haka ma safayar ɗakinta babu abin da ya yi, sai dai baƙin hayaƙi. Duk da wannan ibtila'in bai hana Kausar hamdala ga Ubangiji ba, faɗi take alhamdulillahi ala kulli halin da wutar nan bai ci rai ba, bata kuma lahanta mai rai ba. Za ta ci gaba da magana ta yi shiru sakamakon shigowar Paulina tare da ɗan kanzagi Malam Sahabi. Mijin Paulina da ya shigo yanzu ya fara cewa, Kausar, ki gode wa Allah baki karasa kwana a ɗakin ba, tabbas da tsautsayin nan ya haɗa da ke. To wai mecece musabbabin tashin gobarar ne? Paulina ta ce, ina ganin ba zai wuce wutar NEPA ba. Ka san haka kwanaki ɗakin mai gadi ya so kamawa da wuta, a sanadiyar dawo da wutar NEPA kawai muka ji ƙara, mita ta yi gardamar karɓar wutar. Kausar ta numfasa ta ce, eh to kusan NEPA ɗin kenan za a ce, amma kuma gaskiya ni ce na manta da hita a kunne cikin babban kofin jog. To ina ganin ruwan zafin ne ya ƙare, kofin ya narke, wanda shine musabbabin tashin gobarar. Haka aka yi ta yi mata jaji tsawon lokaci. Da kafa ta ɗauke ta kira Hajiya Ma'u ta shaida mata halin da ake ciki. Hajiya Ma'u ta ɗauki salati ta dire ta ce, Kausar, har yanzu baki daina mantuwa da sakaci ba ko? To da fatan dai wutar bata taɓa kowa ba. Kausar ta ce bata taɓa kowa ba. Shin yaya Garzalifa? Na kasa samun sa a waya shi da matarsa. Hajiya Ma'u ta ce sun tafi ƙauye ne tun jiya. Ta nan suka biyo kafin su wuce, ga Hamida ma ba su tafi da ita ba saboda ba ta jin daɗin jikinta, amma dai ta samu sauƙi domin har ta fita wasa. Idan sun dawo ta nan za su sake biyowa su ɗauke ta. Bari in zo in ga halin da kike ciki tunda kin zama mai laifin da ake nema ruwa a jallo. Dole ki yi ta ɓoye kanki gudun bakin magauta. Kausar ta ce, wani irin na zama mai laifi Hajiya? Hajiya Ma'u ta ci gaba da faɗin, akwai wani laifi da ya fi na ɓoye kanki daga mutane, ko in ce na ɓoyewar mijinki? Wannan ai maraici ne, domin maraicin da ya fi kowanne maraici shiga jiki shine maraicin cikakken masoyin ƙwarai, miji na haƙiƙa. Yanzu da a ce mijinki na ƙwarai ne, da yanzu kuna tare, yana nan kullum tare da ke. Wallahi da yanzu damuwarki kaɗan ce a wannan lamari. Kausar ta ɓata fuska kamar Hajiya tana ganin ta tace, ni bana jin wani maraici tunda ina da ke, ga yaya Garzali da yaya Habu, ga kuma auta Hamida. Hajiya Ma'u ta ce, dama ina son na yi magana da ke akan mace amanar mijinki bokan bogi, wanda ya gudu ya barki da igiyoyinsa guda uku a kanki. Babu wani labarinsa har yanzu, ya kamata ya zuwa yanzu ki san madafarki. Gaban Kausar ne ya faɗi, ta san dama za a rina an saci zanin mahaukaciya. Babu lokacin da za su yi magana da mahaifiyarta bata sako zancen cin amanar da Jazuli ya yi musu ba, wanda hakan ya fi ɗaga wa mahaifiyar Kausar hankali, musamman da a yanzu kusan shekara ɗaya da wani abu kenan rabon da su sanya Jazuli a idanu. Kausar ta ce, idan na zo gida za mu yi muhimmiyar magana a kansa da kuma wani hasashen da na yi a kan lamarin nawa. Ina cikin gagarumar matsala, ban san tudun dafawa ba. Mahaifiyar ta yi ta bata baki tana daɗa kwantar mata da hankali. Suka yi sallama sai ta mai da hankalinta ga Nusaiba, amma babu wanda ya ce ofan a lokacin. Suna nan zaune cikin jimami da rashin sanin abin yi. Cikin haka kiran gaggawa ya iso musu daga asibiti, wai ana neman su ruwa a jallo. Sai yanzu ne suka tuna da katobarar da suka yi na barin bakin aiki dukkaninsu ba tare da sun wakilta kowa ba, suka bar majiyata da ɗakin magani a buɗe. A kiɗime suka zabura, Kausar ta bar wa mai gadi sallahun ɗakinta da ta bar shi a buɗe. Har suka kai asibiti babu wata tace da ‘yar uwarta Kanzal. Sun je sun tadda wata gagarumar tashin tashinar. Sun shiga ofis ɗin doctor, suka tadda na zaune gabansa, hannunta riƙe da mabuɗin ɗakin magani. Ganin haka ya faɗar musu da gaba, ya dasa musu ɗar a zuci, tabbas akwai babbar matsala. Duk suka sun koyar da kai ƙasa suna jiran bayani daga bakin doctor. Likita ya fara faɗin, shin wace ce a cikin ku ta je ɗakin magani? Suka kalli juna kafin suka yi magana ya ci gaba da faɗin, ina kuka kai magungunan da ke makare a cikin ɗakin? Cikin in'ina suka haɗa baki gaba ɗaya da faɗin, likita mun waye gari ne muka ga ɗakin babu magani da yawa. Likita ya dakatar da su da faɗin, shin da farkon shigar ku ɗakin akwai magani da yawa ko babu? Duk suka yi shiru tsawon lokaci babu wacce ta yi magana. Sai Nana da ta ci gaba da faɗin, likita akwai wani wuru-wuru da kumbiya-kumbiya haɗi da sama da faɗi da suke son ƙullawa. Domin jiya da na ji ciwo na zai tashi, na ce wa Nana ta zo famasi ta zauna. Zan je gida in ɗauko inhaler in dawo. Sai cewa ta yi, idan na je in yi zamana kawai in kwanta in huta, za ta iya zama ita kaɗai babu mataimaki. Yanda ta yi magana na ji sam ban aminta da ita ba, shi yasa na ce mata to kawai, haɗe da yi mata godiya. Amma ina zuwa gida na dawo, na tadda Nana ta gayyato Kausar, don haka ban bayyana musu na dawo ba. Na yi tafa kwansu ba tare da sun sani ba. Likita, abin da na ji suna faɗa ya yi masifar tsorata ni, ya dasa min tsananin tsanar su, ka tambaye su su faɗa maka da bakin su. Shiru ta yi tana kwararo musu harara. Kausar ta ƙurawa Nana idanu, hakika ta hango tsagwaron tsananin tsanarsa a idanta, don haka ta maida mata da martanin kwatankwacin hararar da ta watso musu. Ta ce, ke Nana, ki ji tsoron Allah, kada ki zama haddasa na'uwar kitifi da makirci. Me kike nufi da bata ida faɗi ba, likita ya daka mata tsawa. Ki tafi kai tsaye ki ba mu bayani, ba na son walan keluwa da walagigi da soki burutsu. Shin ina magungunan da kuka kwashe? Duk suka sake yin shiru, hakan ya sake bashi damar ci gaba da faɗin. Shin ina kuka kai maganin kuka siyar?
Kausar ce ta fara magana, bakinta yana rawa kamar mara gaskiya. Likita, maganar gaskiya. Sai kuma ta yi shiru tana kallon Nana, haɗi da nadamar yin ƙawance da ita, domin ba tun yau ba, tun farkon fara aikinta a nan Nana ke jifan Kausar da jafa'i, tuntuni take bibiyar ta da sharri. To gashi yau ta liƙa mata jakar tsaba, an bi ta ana tsatsaga. Haihuwa ɗaya horon ya mace, ya ci a ce tun a can baya Kausar ta yi hannun riga da Nana. To gudun ƙaddara guzurin da shi, gashi kuwa ta taddo shi daga wurin uwar gulma, haddasa uwar makirci. Likita ya datse mata taɗin zucin da take yi tare da faɗin, Kausar, ke fa muke tsimaye, shin menene gaskiyar labarin? Ɓoye magungunan kuka yi ko siyarwa kuka yi? Ta ci gaba da rantsuwa tana faɗin, wallahi likita ba mu ɗauki ko ƙwayar magani ba, wayar gare muka yi muka ga an kwashe magungunan. Likita ya cire gilashinsa na ido yana musu kallon tsaf. To me yasa kuka tafi gida kuka bar ɗakin magani a buɗe? Wato wani sabon salo ne kuka yi, shi yasa kuka bar ɗakin haɗi da barin ɗakin magani a hangama ko dan wani ya taka sawun ɓarawo a ƙala masa. To an yi walƙiya, Nana ta gano ku kuma kun kamu dumu-dumu. Gaskiya ina da shakku a kanku, don a halin yanzu na ɗiga muku alamar tambaya. Bari in kira 'yan sanda, za ku fi yi musu cikakken bayani a can ofis ɗinsu. Bai jira da abin da za su faɗa ba, ya ɗaga waya ya kira 'yan sanda. Kankace mai mutum biyu suka wakana. Ya salam, babu kace na ce aka damƙe Kausar da Nusaiba aka yi waje da su. To lokacin ne sauran jama'a suka farga da abin da ya faru. Kowa ya faɗa kududdufin mamaki. Da yawan jama'a ba su yarda da wannan ƙullin da aka ƙulla ma waɗannan bayan Allah ba. Kowa ya san su da aiki tuƙuru, amma shine za a shafa musu baƙin fentin da babu ruwan da zai wanke su. Wasu kuwa masu ƙullace da su suna ganin za su iya yin abin da ya fi hakan muni. Ai dama a duk inda kake sai ka yi abota da jinsin jama'a biyu, wato maƙiyi da masoya. Ɗan adam kenan mai abin mamaki kuma mai wuyar gane hali. Ko da suka isa caji ofis ba a tsaya jin ta bakin su ba, aka watsa su a bayan kanta. Babu wanda ya ƙara bi ta kansu. Kausar ta yi kuka irin na fitar hankali, a cikin zuciyar take faɗin, ya Allah ka yi min rangwame a cikin irin jarrabawar da ka ƙadarto za ta same ni. Allah ka yi min sassauci, ka bani juriyar cinye dukkan wata jarrabawar da za ka yi min. Tunda na fara zama mace, Ubangiji na yake jarabta ta, ya jarabce ni da yin aure-aure, ga kuma mace-macen auren, yanzu kuma ga wannan ibtila'in da suka sako ni a gaba. Nusaiba ma addu'ar take yi kenan, amma nata na neman fita daga bayan kanta ne. Kausar ta share hawaye haɗi da kallon aminiyar ta tace, Nusaiba ki ji tsoron Allah. Idan da saka hannunki a faruwar wannan badakala ki yi bayani. Nusaiba ta fara rantsuwa da faɗin, wallahi Allah ban kwashi magani ba. To in yi mai da shi, ba fa abinci ba ne. To amma ina zargin Na'ima da aikata mana wannan tuggun. Kausar za ta yi magana kenan, wata 'yar sanda ta yi musu tsawa haɗi da damƙo hannuwansu zuwa wani ɗaki inda aka shiga yi musu ruwan tambayoyi. Ina maganin da kuka kwashe a sto na miliyoyin kuɗaɗe? Wane kemis kuka kai kuka siyar? Dan an ga fitar motar Kausar da sauri. Kausar ta katse shi da faɗin, maganar gaskiya yallaɓai, tabbas na ɗauki paracetamol sachet ɗaya na je da shi gida zan sha. Da izinin wa kika ɗauka? Za ki ji daɗi a baki wani muhimmin abu don amfanin wasu, wani kuma ya zo ya ɗauka ba da yawunki ba? Likita ya faɗi yana hararar su. Bayan awa ɗaya lokacin su Kausar sun ga haza, sun sha matuƙar wahala. A daidai lokacin ne Malam Jazuli ya iso caji ofis ɗin cikin wata katuwar mota. Sanye yake da shadda ruwan toka, an yi masa ɗinkin haf jamfa. Ya kafa hula kalar kayan, ga wani siririn glass da ya manna a idanunsa. Ya dawo dai ɗan bana bakwai. Kai tsaye ofis ɗin DPO ya nufa. Bayan ya zauna suka gaisa haɗi da gabatar da kansa a matsayin mai belin su Kausar. DPO ya gyaɗa kai yana faɗin, kai waye tukunna ma, ka san abin da suka aikata kuwa? Gaskiya ba zan ba da belin su ba. Malam Jazuli ya cire gilashinsa ya nuna kirjinsa ya ce, ni ne mijin Kausar. Hakika sun tafka gagarumin kuskure domin likita ya labarta min komai. To ashe kuskuren fahimta aka samu, amma ba su aikata ba. Domin barowa ta asibitin ina cikin ofis ɗin likita aka kamo barayin magungunan sun je kasuwa siyarwa. Don haka tunda gaskiya ta yi halinta sai a yi haƙuri a bani belin su ko a kuma tausaya musu na abin da ya same su na gobara. Bayan wasu 'yan mintuna haɗi da cuku-cuku, DPO ya ce da yaransa, ku je ku fito da su. Babu kace na ce yaransa suka fito da su Kausar, jikinsu duk shacin bulala, idanuwansu jajar, aka ba su dukkan wani abu mallakin su da aka karɓa, sai kuma suka shiga raba na mujiya suna jiran a yi musu ƙarin haske. Suka tambayi zuciyoyinsu, shin wane ne ya ce a sake mu? Suna saka kafa a waje idan Kausar ya hango mata bokan bogi uban Hamida, wato dai mijinta Malam Jazuli yana jingine a jikin mota. Kausar ta taɓo Nusaiba ta ce, ni fa gare in koma cikin kanta da a ce in yi ido huɗu da malamin can. Ban yi mamakin sakin mu da aka yi ba, dan zai iya yin komai dan haɗuwa da ni. Nusaiba ta bi ta da kallo ta ce, kin san shi ne?
Kausar bata tanka mata ba saboda wata addu'a da take rattafowa na kariya daga dukkan wani sharrin da ya kawo mata tsaraba. Bayan ta hattama addu'ar sai ta tunkare shi, ko da suka isa gare shi bai yi musu magana ba har sai da ya gama amsa wayar da aka kira shi daidai lokacin da suka fito. Kana ya fuskance su yana faɗin, ashe abin da ya faru kenan. Na je asibiti neman ki Kausar domin in ga sanyin idaniyata, sai aka faɗa min abin da aka yi muku. Kausar, da kin yi shawara da ni tun farko da baki aikin nan ba, kin ki ɗaukan shawarata. Tun yaushe na gama miki gidanki, da kina can akwai shu'umin da ya isa ya shigo miki gida har ya nemi sabauta ki? Bai jira abin da Kausar za ta faɗa ba ya buɗe mota ya shiga, ya ba yaransa umarnin su bi shi daga baya. Da ƙyar Kausar ta shiga motar amma a gidan baya ta zauna. Nusaiba ma bayan motar ta shiga sai ya zame musu driver, kamar ya yi magana sai kuma ya fasa, ya ja motar ya cilla ta bisa titi. Ko a mota ƙorafin da ya ta yi kenan. Ya kalli Kausar yana ci gaba da faɗin, ke ba za ki yi wa kanki faɗa ba ko? Ki zo mu zauna tare, mu riƙe diyar mu tare. Na sha faɗa miki ni mijinki ba rago nake ba, ba kuma matsoraci nake ba. Zan yi duk abin da zan yi don zama gwani a gare ki. Zan iya yi miki bajintar da za ta mantar da ke duk wani kuncin da kika shiga. Kausar, wallahi ba zan yi kafara ba. Duk namijin da ya kasa yin gwagwarmaya ga matarsa, to hakan na nufin shi matsoraci ne, ba zai taɓa iya riƙe matarsa ba. Shin yanzu kin san daga ina na fito? Ni na san na tafi na barki da ɗimbin tashin hankali. Ƙila zarginki ina can ina haɗa miki kulumboto. Kada ki yi zaton zan iya aikata hakan ga abin da nake so. Kausar, wannan karan na yi tafiyar biɗar ilimi ne. Sudan na je don neman cikakken ilimin addini da na boko, kamar yadda kika kalubalance ni har kika kira ni da jahili. Nusaiba ta yi mutuwar zaune tana sauraron abin mamaki. A ranta ta ce, wannan shine baban Hamida, shine Malam Jazulin da ake faɗin Kausar ta auri boka? To wannan ai bai yi kama da boka ba. Dubi shigar da yayi cikin kamala kamar saraki. Tsayuwar motar ta sa Nusaiba yanke tunaninta. Ashe wayar an kawo bakin gate ɗin asibitin su. Malam Jazuli ya ce, Malama Nusaiba, za mu wuce da Kausar sabon gidanta, ko za ki yi rakiya ne? Ta ce, a'a malam, wannan tafiyar ta ango da amarya ne, mu kam 'yan kanzagi, daga baya za mu biyo ta da kayanta. Suka yi dariya amma ban da Kausar, domin faɗi ta yi a ranta, ka gama rara gefe, in bacin mahaifiyata ta hana ni kada in kuskura in faɗa maka mugun kalami, ai wallahi da ka ji ta bakina. Haka suka ci gaba da tafiya irin na kurame. Daga ƙarshe Malam Jazuli ya yanke shirin da faɗin, na je gidanku don in ji makomar aurenmu, amma iyayenki sun ce dole a je kotun musulunci a san abin yi. Aba mai zaƙin murya, me yayi zafi da za mu shiga kotu? Kausar ta yi saurin faɗin, wallahi shiga kotun shine mafi a'ala, saboda na riga da na faɗa maka ni ba na ƙarya don a so ni. Na faɗa maka muddin zaka ci gaba da aikin bokantaka sai dai mu rabu. Malam Jazuli ya galla mata harara ya ce, to ai tunda haka kika ce kuma kina son rabuwar shikenan, ina da sharaɗi amma sai a gaban iyayenki zan ambaci sharaɗin, don haka mu fasa zuwa sabon gidan, mu wuce gidan iyayenki kawai. Suka zauna shiru kowa da abin da yake wasafawa. Tunanin Kausar da damuwarta a yanzu shine wani irin sharaɗi ne zai gindaya mata. Idan kuma ta kasa cika sharaɗin me zai faru? Shi kuwa Malam Jazuli tunaninsa shine idan Kausar ta bijirewa muradinsa ba shi da zaɓi illa aiwatar da abin da zuciyarsa ke kitsa masa. A ɗakin Hajiya Kande suka yada zango. Jim kaɗan Hajiya Ma'u da Alhaji Mamuda hari da babban wan Kausar wato Garzali suka iso. Bayan buɗe ƙaramin taron da addu'a sai mahaifin Kausar ya zarce da faɗin, jiya ka zo mana da batun jin ina aurenka da Kausar ya kwana ko? Zaka iya tuna abin da na ce maka? Malam Jazuli ya gyara zama ya ce, cewa kai ba ku da ta cewa sai abin da mai zaman auren ta ce, in je in ji ta bakinta. Kafin in same ta, mahaifiyar Kausar ta faɗa min da na je na yi mata sallama cewar babu batun jin ta bakin Kausar, kawai kotun musulunci za a shiga, ita ce za ta raba auren mu tunda na ki sakinta. To ka san dalilin da ya sa muka matsa a yanzu ka yi sakin? Cewar mahaifinta. Bai jira abin da Malam Jazulin zai ce bai ci gaba da faɗin, a farkon zuwa neman auren Kausar kun rufe mu baibai, kun yi amfani da addini kun yaudare mu har muka ba ku auren diyar mu, wato dai kun ci da addini. Da tafiyar ku ta yi nisa da Kausar sai muka fahimci kai ba malami ba ne face boka. Alhaji Mamuda ya faɗi yana kallon Kausar da ke aikin share fuska. Malam Jazuli ya ce, ni ba boka ba ne. Mahaifiyar Kausar ta katse shi da faɗin, idan ba boka ba ne to ɗan aiken boka kenan ko? Ai ba cinya ba kafar baya, cewar Hajiya Kande. Ta ci gaba da faɗin, amma kai menene ƙudurin ka Malam Jazuli? Ƙudurinsa ya haukatar da ni da sihiri. Wallahi da ban goge hirar da muka yi da shi shekaru 2 ba, da na kunna muku kun ji da kunnen ku. Ya ce muddin na matsa masa ya sake ni sai ya haukatar da ni, sai ya yi min sihirin da na zama karuwa, sai ya nakasa rayuwata, na zama kamar mujiya. Gashi ya fara da yi min yarfe, ya sa an kulle ni a caji office. Ta ƙara shi maganar da hararsa haɗi da ɗaure fuska. Ran Malam Jazuli ya ci gaba da ɓaci, amma da yake sulhu yake so sai ya haɗiye koma menene. Shi dai abin da ya ƙudurta shine ba zai saki Kausar ba, ko kotun za a kai shi. Ya fara magana a nutse da faɗin, ni Ni ba tashin tashina ya kawo ni ba, ko da can ba ta hanyar faɗa muka haɗu da Kausar ba, yanzu ɗin ma ba za mu rabu da faɗa ba. Abin da nake roƙon ku shine a yafe min furuci na na baya da nace idan Kausar ta matsa na sake ta zan haukatar da ita. Wallahi ƙarya nake yi, ban taɓa haukatar da kowa ba balle uwar ɗiyata. Don haka ku taya ni roƙon Kausar ta yafe min mu ci gaba da zaman auren mu. Wallahi ni bana. Ta yi saurin canza magana domin mahaifiyarta ta gargaɗe ta ko ba Malam Jazuli ba, ba a kallon tsaban idon mutum a ce ba a son sa. Tuno hakan da ta yi yasa ta gyara maganarta da faɗin, idan har yana so mu ci gaba da zama a matsayin mu na ma'aurata sai dai ya bar harkar bokanci. Wallahi Kausar ne ba boka ba ne, ban taɓa tsafi ba, ya kamata ki shaide ni a wannan ɓangaren. Malam Jazuli ya faɗa yana kallon Kausar. Awu, haka kace? Oho, ashe abin naka damfara ne, ashe yaudarar mata kake yi da sunan ba su magani, kai can mu mata. To ni dai ba zan koma gidanka ba, alhali na daɗe da sanin kai wane ne. Sai ta fashe da kuka tana ci gaba da faɗin, don Allah kada daɗin bakinsa ya hana ku ganin aibinsa. Yanzu ibtila'in da ya faɗa min duk shine sila, ban faɗa muku ba, har gida aka zo za a ɗauki raina. Mutumin ya ce mijina ne ya turo shi. Malam Jazuli ya ce tunda kika kawo wannan batun a nan, to bari in yi muku bayani dalla dalla. Sharehu tsohon mijinki shine yake ta bibiyar ki da sharri. Mai gadi na sa ya dinga kular min da ke. Yanzu da zaki koma ki tambayi Paulina yar sanda, za ta faɗa miki ainihin mai laifin wanda yake da hannu dumu-dumu. To shine yake so ya halaka ki da mota, shine ya haddasa miki gobara. Haka kuma shine ya kulla muku sharrin sace maganin asibiti. Malam Jazuli ya miƙe kafin ya ce wani abu, wani yaro ya shigo ya ce ‘yan sanda suna sallama da yayan Kausar. Tofa, duka idanuwansu ya koma kan Garzali. Don haka gaba ɗaya suka rufa masa baya. A nan suka yi gama da Sharehu cikuikuye a hannun 'yan sanda. Ɗan sandan ne ya ce, wane ne yayan Kausar? Garzali ya nuna kansa ya ce, gani, you are under arrest. Ba wannan yayan nata da suke uwa ɗaya ba, ina nufin yayan Kausar da suke uba ɗaya, wato Mu'azzam, shine ya bani shawarar ɗaukar fansar wulakancin da Kausar ta yi min a zamanin zaman auren da muka yi. Mu'azzam na wakilta ya kai mata hari a sunan mijinta da suke tare ne ya kai mata harin. Mu'azzam na ba kwangilar saka mata gobara, kuma shine ya kulla mata sharrin. Bai ƙarasa ba ɗan sandan ya ce, ya isa haka nan, yanzu ku ba mu Mu'azzam mu wuce da shi. Duk suka fara kallon kallo domin dai rabin da su ga Mu'azzam sun fi mako guda. Malam Jazuli ya ce, ni zan tafi, idan kun nutsu da batun Mu'azzam zan dawo, amma kafin in tafi ina mai farin cikin shaida miki Kausar, ba sai mun je kotu zan rabu da ke ba, ba zan matsa miki sai kin zauna da ni ba. Kamar yadda na faɗi a ɗazu, barazana na yi a wancan lokacin da na ce zan haukatar da ke, don haka idan babu kira babu abin da zai ci gawayi. Idan kin kafe lallai ba za ki ci gaba da zama da ni ba, to dole ne a bani diyata in kai ta ƙauye wajen ƴan uwanta. Ya fara tattaki yana ci gaba da faɗin, an ce Hamida tana gidanka ko Garzali, to daga nan zan wuce na karɓi diyata. Kausar ta saki kuka da ƙarfi, amma ko ya kula ta, faɗi take, ku ba shi haƙuri kada ya ɗauke min yarinya ya kai ta ƙauye, wallahi gona za ta dinga zuwa, haka matan ƙauye ke yi, hatta 'ya'yansa suna zuwa gona, ba na son diyata ta rayu a can ana bautar da ita. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Jangwam wanda Hassana Abdullahi Hunkuyi ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku kuma za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa. Alkhairan da ke ciki Allah ya haɗa mu da su, aka san haka kuma Allah ya kare mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.